Amma shi Anas lokacin da zai bada labarin ta riga ta yi aure, to sai ke bada labarin a yanzu Ummu Haramin matar Ubada ta dan Samit ne. Amma lokacin da Annabi yake zuwa gidansu har ya kwanta akan jinyarta har ta bincika gashin kansa, a lokacin ba ta yi aure ba. To idan ma a lokacin ta yi auren, ta gwagwarsa ce ta shayarwa, ko tana da aure, babu haramcin ta yi hakan gare shi.
Ai shi kenan. Ai shi kenan.
To wannan kenan. Abu na biyu a gurguje, da abu a cikin kan wanda duk kamusin duniya da za ka duba, duk dictionary duniya, sukan ce ana yin haka ne don a ci manufar wata. To amma ci
Lalle kan kuma sun so.
Haramin ɗin nan ta, amma wani abu ne haka muke ci da shi, bincika kwarkwata. A ce ana bincika kwarkwata ba wai don dole akwai kwarkwatan ba. An gane ko? Amma wani abu ne haka muke ci da shi, bincika kwarkwata. Idan mutum, musamman su mata, suna so su yi barci, ko dukkan wani mutum mai gashi, wani lokaci ana masa wasa da gashin nan ya fi mai barci da cikin daɗi da sauƙi. An gane ko? To dukkanin malaman musulunci waɗanda suka sharhin wannan hadisi, za ka ga wajen fassara kalmar tafri sukan kawo wannan magana, su ce suna ana bincikawa don a fitar da kwarkwata, amma ba suna cewa tabbas akwai kwarkwata ba, amma don a fitar da kwarkwata. To abin da nake yi cewa shi ne, tun da malaman musulunci suka fassara da haka, kuma haka ma'anar kalmar take a larabci, sannan ga wasu dalilai da za mu kawo yanzu ya nuna samuwar kwarkwata ba mustahili ba ne a hakkin annabawa a cikin su. Ba duk inda ka ji an ce akwai kwarkwata yake nuna akwai ne kazanta ba. Abin da su waɗanda suka samu matsala wajen fahimta hadisin suka ɗauka duk inda kwarkwata take kazanta ce, wanda kuma ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba. Wannan littafin da yake hannuna Ashafa ce ta Alƙabiyar, wanda littafin Ashafa an rubuta shi ne don ne don faɗar darajojin wa manzon Allah da kare shi.
Maimaici ne ko? Kamar ya maimaita ne. To.
Wanda haka da suke jayayya da mu sun yarda da ne, kuma sun yarda da ne Ashafa matsayin annabi ne ko maƙiyinsa. To bari ku ji abin da mai Ashafa ya faɗa game da haƙƙin annabi da sauran annabawa. Sai annabi ya ce in kana nabiyu, kai har annabi ma ya kasance la yubtala, akan jarabce shi bil qamli da kwarkwata, hatta ya qatulahu, har kwarkwatar ta kashe shi. Wannan hadisi yana cikin Ashafa, annabi ya kawo in kana nabiyu, kai annabi ma yakan kasance la yubtala bil qamli, akan jarabce shi da kwarkwata, hatta ya qatulahu, har kwarkwatar ta kashe shi. Ina sufaye waɗanda suka yarda da Alƙabiyar? Ga abin da Alƙabiyar ya faɗa cikin Ashafa. Daga Ashafa muka karanto wannan nasu. Duk zagin da za ka faɗa wanda ya faɗi wannan, to sai ka fara da Alƙabiyar. An gane ko? Bayan Alƙabiyar, wannan littafin da yake hannun Ihya Ulumuddin ne na Hujjatul Islami Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali, duk wani sufi ya san me matsayin Ghazali a cikin sufanci. Yana daga cikin founders waɗanda suka assasa alfikir sufi, tunani na sufanci. Kamar mu karanta abin da alƙali a Hujjatul Islami Al-Ghazali yake faɗa game da kwarkwata a haƙƙin annabawa da kuma magabata. Da za
Shi kenan duk hujjojin da ake da su sun ƙare gaba ɗaya? Ko akwai raguwa? Babu? Shi ne sai mu shiga tattaunawa. Abin da ya zuwa farko shine an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya da farle. Abin da ya biyo baya, to wannan shine abin da za mu fara tattaunawa a kansa.
A miƙa masa.
Eh, to amma za a tambaye shi ne.
Eh.
Ai sai an Tambaya yanzu shi ya gama magana. Ba kodin sa muka ji ba.
Amma ya tabbatar maganarsa ce kuma haka yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kun ga wannan?
Za ta yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Girma wazirin Kano, 'yan majalisar shura ta jihar Kano, sauran mahalarta, 'yan uwana ɗalibai da masu ɗaukar hotuna da sauti ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko, tambayar da aka ce an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kaciya da kwalli.
Excuse me. Ba a yi tambaya ba.
A takardar da aka turo min ƙorafi.
Yanzu abin da ake so a yi cewa wannan abin da aka saka
Yanzu ɗin nan magana ce.
Magana ta ce dukkan waɗannan abubuwan maganganu.
ne.
Yawwa.
Ya ce mu zo tambaya ta farko. Kowa yana da ita, amma za a iya karantawa. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya da kwalli. Ko yanzu ka je ka gani, ‘ya'yan tumakai ma ana haihuwar su da kwalli, kuma ‘ya'yan arna ma ana haihuwar su da wannan. Malamai suna da tambaya akan wannan?
Sai ya bayani ya kare kansa, sannan kuma sai ya
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, ita wannan tambaya akasin abin da na faɗa ce. Ni ca ne ba a haifi annabi da waɗannan abubuwan ba, ita kuma tambaya tana cewa an haifa. To da haka kai tsaye zan tafi zuwa ga dalilai na na kore wannan abun.
An gama. Abubuwan da Allah ka yi haƙuri. Abin da nake so dan kada mu tsawaita jawabi. Ai maganar ka yi ta yadda ya kamata. Cewa ba haka ka faɗa ba. Yanzu amsar da zaka ba da, sai in wani ya ce haka ka faɗa. Sai ka faɗa da sai ka ce a ba haka ba. A gani?
Ina ga
Ka fahimci abin da nake nufi?
Chairman ya kamata ya kawo wannan abin da order.
Ba haka muka
Chairman, abin da muka yadda a kai.
Wannan shi
Za a gabatar masa da wannan tambaya, kuma chairman ya gabatar masa. Za a ba shi cikakken lokaci zai amsa wannan.
Ya ba shi dama ya kare Wannan shi kare kansa.
Haka ma a ta biyu ya amsa ta, a ta uku ya amsa ta, a ta huɗu ya amsa ta.
Ba za a datse Wannan shi aka yi.
Bayan wannan, mambobi suna da ikon su yi sauran tambayoyi.
Wannan shi
Wannan shi ne abin da zaman mu na farko zaman mu na biyu jiya muka yadda Don Allah kada mu ba da dama kuma a rikita wannan
Shi aka yi. Da na biyu. Muka yadda. Wannan shi ne. Wannan shi ne gaskiya.
Ya kamata
Abin da yake na ƙa'idar wannan zama shi ne za a gabatar da tambaya kamar yadda take a rubuce a cikin takardar nan da kowa yana da ita. Sannan za a ba wa Malam Lawan dama ya yi cikakken bayani akan wannan abin da ya faɗa.
Wannan shi
To daga nan malamai sai tambayoyi kuma su biyo baya akan wannan matsala.
Wannan
Gama da ita sai a kan tambaya ta.
Wannan shi ne.
To da haka masu girma, ni abin da na ce shine ba a haifi annabi da shayi ba, ba a haife shi da yanke cibi ba, ba a haife shi da kwalli ba. Wannan magana ba ni kaɗai na faɗe ta ba, ina da magabata tun daga cikin sufaye har zuwa waɗanda ma ba sufaye ba na malaman musulunci wanda duniyar musulunci ta yarda da su. Ranka ya daɗe, tare da dukkanin girmamawa, dukkanin wani nassi da zan karanto daga littafi, za mu ba da kwafi na shafin littafin da kwafi na bangon littafin don a bibiya a gani haka ne. In kuma ana buƙata, muna da littafin, sai mu ɗauko shi ma mu miƙa sai a karanta. Littafi na farko da yake hannuna, littafin al'alimul allama Shihabuddin Ahmad ibn Hajar al-Haitami, wanda ya rasu hijira annabi tana da shekara 974. Ibn Hajar al-Haitami sufi ne, kamar yadda al-Imam al-Alusi ya tabbatar. Ibn Hajar al-Haitami a wannan littafi nasa mai suna Ashraful Wasa'il ila Fahmi Shama'il, juz'i na 10, gashi a hannuna. La, ba wannan ba shine adadin juz'in ba. Wannan mai juz'i guda ɗaya ne. To a cikin wannan littafi mai a shafi na 30 A babu ma ja a fi khalqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya zo akan halittar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta kasance. Sai ke cewa wa qad akthara an-nasu min al-akhbari wal athari al-mawdu'a, mutane sun yawaita wajen ambato na labarai da hadisan ƙarya, wa shadidati dha'fi, da masu tsananin rauni, fi ma ya ta'allaku bi hamlihi, cikin abin da yake da alaka da ɗaukar cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da mahaifiyarsa ta yi, wa maulidihi, da haihuwarsa, wa rada'ihi, da shayar da shi, wa ghairiha, da ma wani wannan. Sai ce wa lam yasiha fi zalika illa akhbarun qalila, ba abin da ya inganta na waɗannan labarurruka da da yawa ake gaya wa mutane sai ‘yan kaɗan. To wannan littafi na farko kenan. Littafi na biyu shine Kamalul Farah wasururi bi Maulidi Mazharin Nuri na Ahmad Alhaj Al-Ayyashi Sukairaj, wanda Sukairaj sufi ne ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Ga abin da yake faɗa a wannan littafi nasa a shafi na 4, sai ce wa qadista hasan al-afadilu min ahli ilmi, manya-manyan malamai sun ga kyawun zikira ma warada min al-athari fi zalika, ambatan abin da ya zo a bayanin maulidi, ya ce tanwihan bihi, dan a yaɗa shi a cikin mutane, wa tanwiran lil fahmi, kuma dan a haska fahimtar mutane da shi. Sai ce wa in kana la yakhlu ba'du zalika min da'fi sanadi, tare da yawan waɗannan sanadin su bai inganta ba, aw wada'in fi sina'ati al-hadithiyya, kai ma da yawan su ƙarya ne. Wannan ɗan ɗariƙar Tijaniya ne ya tabbatar da haka. Wannan littafi na uku da yake hannuna sunansa Irshadu Talibin Najib ila ma fil Maulidin Nabawi min al Akazib. Mawallafinsa shine Abdullahi Siddiq Al-Ghumari, sufi ne ɗan ɗariƙar Shazaliya, kuma akan maulidi ya rubuta shi. Ga abin da yake cewa a shafi na biyu na littafin, shafi na 1 zuwa shafi na 2, yake cewa walamma kana al-kadhibu ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama min al-kaba'ir al-azima, yayin da ƙarya ta zamo ga annabi na daga cikin manya-manyan zunubai munana, bittifaqil muslimi, akan haɗuwar dukkan musulmai, wali anna ulaika al-mu'allifina, kuma saboda wayannan masu wallafe-wallafe, lam yudriku kadhba tilka al-ahadith, basu riski ƙaryar waɗannan hadisai ba, allati jalabuha, waɗanda suka jawo su suka sa su a littattafansu, wa kathurat tirarun nasi biha, kuma mutane sun ruɗu da irin waɗannan hadisai, wa ja'alu qira'ataha, har suka mai da karanta irin waɗannan hadisai, wa taganni biha, da yaɗa su da rera su, daidanahum, shine abin da yake gaban su, fi hafalatil maulidi, a filin maulidi, allati tuqamu fil biladil islamiyya, waɗanda ake yin su a garuruwan musulunci. Sai ce ra'aitu, sai na ga, an unabbiha alaiha, in faɗakar game da irin waɗannan abubuwa, wa udahhira aljanaban nabawi, kuma in tsarkake janibin annabi, min nisbatiha ilaihi, daga jingina masa su. Wan nabiyyu, domin shi annabi, ajallu, ya fi ƙarfi, min ayyum dahabil kadhibi, a yabe shi da ƙarya, wal khurafati, da ƙage-ƙage. Wa fil qur'anil karimi, domin a cikin alqur'ani mai girma, wal ahadisi sahiha, da hadisai ingantattu, ma yadullu ala azami qadarin nabi, akwai abin da ya isa ya nuna girman annabi, a'zama dilala, mafi girman dalili. Wa qara kitabana, sai ce kama karanta littafin mu. Bayan wannan yana da wani littafi mai suna Fada'ilun Nabi fil Qur'an, Fada'ilun Nabi fil Qur'an. Sai ce tajidu ma taqarru bihi ainu, zaka samu abin da idan ka zai maka danshi in ka karanta, wa yansharahu lahu sadru, kuma zuciyarka za ta sake, wa yatma'innu bihi qalbu, kuma zuciyarka za ta samu nutsuwa, wa yatma'innu bihi qalbu kulli mu'minin, kuma zuciyar dukkan wani mumini za ta samu nutsuwa, muhibbin lin nabi, wanda yake nuna ƙauna ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa wa inna min kamali ta'zimihi, kuma yana daga cikin cikar girmama annabi, wa tamami mahabbatihi, da kuma cikar ƙaunarsa, an nan fi an janibihi al-kadhiba, mu kore masa ƙarya, wa nub'ida an ilsaqihi bihi, mu kore jingina masa. Fali hadha, saboda haka ne, katabtu hadhihi risala, na rubuta wannan littafi, allati sammaituha, wanda na sa masa suna Irshadu Talibi, shiryar da ɗalibi, annajibi, gogagge, ila ma qila, zuwa ga abin da ake faɗa, fil maulidin nabawi, a maulidin annabi, min al akazib, na daga ƙaryace ƙaryace. Wannan sufi ne ya faɗi wannan. Sai ya ce wallahu al-mas'ul, Allah madaukakin sarki shi nake roƙo, ay yaqbalahu wa yanfa bihi, ya karɓa min wannan aiki kuma ya amfanar da mutane da shi.
To da haka wannan shine dangane da shimfiɗa ta farko game da wannan matsala. Ba ni ne na fara cewa akwai ƙaryace-ƙaryace cikin abubuwan da aka jingina wa annabi ba, musamman game da haihuwarsa ko sifofinsa na halitta. To sannan tuhuma ta cewar an haifi annabi sallallahu alaihi wasallama da shayi, kuma an haife shi da kwalli, kuma an haife shi da yankakken cibi, wannan magana dukkanin ta ƙarya ce. Kamar yadda shi wannan bawan Allah a cikin littafinsa dai har ila yau yana faɗo abubuwa na ƙarya da aka jingina wa annabi kuma ake faɗar su a maulidi. Yana cewa wa minha wa minha wa minha, daga cikinsu daga cikinsu, sai ya zo a shafi na 12 sai ya ce wa minha, daga cikin ƙaryace-ƙaryacen da ake jingina wa annabi, annahu wulida maftunan, ana cewa wai an haife shi da shayi, sai ya ce wa hadha kadhibun, wannan magana ƙarya ce. Wa inna ma katanahu jadduhu Abdul Muttalib, a'a kakansa Abdul Muttalib shine ya masa shayi yau masabi'i wiladatihi, ranar 7 da haihuwarsa. Wannan magana tana cikin shafi na 12 a wannan littafi na Irshadul Ɗalibi. To sannan maganganun sauran malaman musulunci waɗanda ba sufaye ba kuma waɗanda duniyar ilimi ta tabbatar da iliminsu. Nan littafin Gayatu Suli ne fi Khasa'isir Rasuli na Imam Abi Hafs Umar ibn Ali al-Ansari, wanda aka fi sani da Ibn al-Mulaqqin. Ibn al-Mulaqqin a cikin wannan littafi a shafi na 301 ya ce wa rawa Anas marfu'an, Anas dan Maliku ya rawaito kai tsaye zuwa ga jinginawa ga annabi cewa annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallam, min karamati, yana daga karamata. Shi yasa za a ji a cikin karatu nake yawan cewa karama, wasu suna ganin a ce mu'ujiza, amma malamai sukan yi idlaƙin kalmar karama a wajen mu'ujiza. To anan Anas ya ce annabi ya ce, kamar yadda a ka'idar malaman hadisi in an ce marfu'i ma'ana yana jingina shi zuwa ga annabi. Wai yana daga karama ta anni wulidtu maktunan, ni an haife ni da shayi, walam yara ahdun sau'ati, ba wani wanda ya taba ganin tsaraici na. To al-Imam Ibn al-Mulaqqin sai ya ce zakarahu Ibn al-Jawzi fi kitab al-Wafa'i lahu. Wannan hadisi Ibn al-Jawzi ya ambace shi a cikin littafin al-Wafa. Sai ya ce qala Ibn Dihiya, Ibn Dihiya ya ce walam tu'raf illatuhu, wannan hadisin da mutane suke yada shi ba su san illarsa ba. Wa utuqida sihhatuhu, wasu ma suna ganin wai ingantacce ne, sai ce wa huwa hadisun masnu'ul isnadi, hadisi ne na ƙarya ba gaskiya bane. Sai ce yuhasabu alaihi almuhaddisu, duk malamin hadisi sai an masa hisabi in lam yubayyin illatahu yawm alqiyama, in dai da ya faɗi wannan hadisin bai faɗi illarsa ba a ranar tashin alqiyama sai Allah ya masa hisabi. Thumma zakaraha, sannan sai ci gaba da faɗar illolin. Littafi na uku na malamai duk da suke kore wannan magana kan cewa an haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shayi, ko an haife shi da yankan cibi, ko an haife shi da kwalli. Wannan littafin da yake hannuna Hawashi Ashirwani ne na Ibn al-Qasim al-Abadi, wanda ya yi shi ne akan Tuhfatul Muhtaj bi Sharh al-Minhaj na Ibn Hajar al-Haytami. To yake cewa wa qad kathura ikhtilafu ar-ruwati wal hufaz, haƙiƙa marwaita sun yi saɓani da malamai gwanaye masanan ilimin hadisi wa ahlus siyari da ma'abuta sanin sira fi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam game da haihuwar annabi maktunan da shayi. Sai ce li'annahu, domin yadda lamarin yake, ja'a annahu wulida maktunan, wai labari ya zo cewa an haifi annabi da shayi ka 13 nabiyyan, kamar sauran annabawa 13 da su ma ake jingina musu haka. Wannan magana ta farko kenan, cewa annabi an haife shi da shayi, wasu annabawa ma su 13 su ma an haife su da shayi. Magana ta biyu, wa inna Jibrila khatanahu, akwai magana kuma da take cewa mala'ika Jibril ne wa manzo Allah shayi hina tahhara qalbahu, lokacin da ya zo tsaga kirjinsa a lokacin ya hada da yi masa shayi. Wannan magana ta biyu kenan. Magana ta uku, wa inna Abdul Muttalib khatanahu, kakansa Abdul Muttalibi shi ya masa shayi yau masabi'ihi, ranar 7 ga haihuwarsa. Sai ce lakin lam yasihha fi zalika shay'un ala ma qalahu ghairu wahidin min al-hufaz. Sai dai ku sani duk wannan magana ba wacce ta inganta, kamar yadda sama da malami ɗaya cikin manyan manyan malaman hadisi wanda duniyar ilimi ta yadda da su duk suka tabbatar. Sannan ya ce walam yanzuru, ba su kuma kalla ba li qaulil hakimi, ga maganar da Imamul Hakim ya faɗa. Imamul Hakim Abu Abdullahi Naisaburi a cikin littafinsa Mustadrak ya kawo wannan maganar, ya ce ma ta zama mutawatir.
To duk za mu zo akan bayanin me ake nufi da mutawatiri. A nan Hakim ya ce hadisin ya tabbata, shi kuma bawan Allah nan ya ce hadisin bai tabbata ba. To shine zai faɗi martanin da malamai suka mayarwa da Hakim. Sai ce ba su ma saurari maganar da Hakim ya faɗa ba, cewa wannan maganar wai akwai ta, cewa an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an haifi Annabi da shayi. Yace innal ladhi tawatarat bihi riwaya, tabbas abin da ruwayoyi suka yi dandazo wajen tabbatar da shi a ilmance, annahu wulida maktunan, wai cewa an haifi Annabi da shayi. Sai ce wa mimman adala fi raddihi, cikin malaman da suka tsawaita magana wajen mayarwa da Imamul Hakim martani akwai Alhafizu Shamsuddin Zahabi. Yace wala li tasihi Diya, haka nan Diya al-Maqdisi yana da littafi al-Mukhtara, da haka shi ma ya ce hadisin ya inganta. To duk malaman musulunci sun ce wannan maganganu ba su inganta ba. Sai ce li'annahu thabata indahum da'fuhu, domin ya tabbata a wajen duk malaman hadisi, wanda zamu kawo misalin su sama da malami 10 duk.